Wai matar shi zai ɗauko, ga matar shi ga abokin shi, ga shi a zauna ana ci abinci ana dariya. Akwai tunani a cikin wannan? Matar ku biyu ce ko kai kaɗai ne? To shi ɗan duniya haka yake, da ya shigo gidanka ya juya nan, ya leƙa can, ya murɗa nan, ya ga abin da zai gani. Harkar duniya abin da ya dame shi kenan. In ya ga abin da ka burge shi ya girmama ka, don mutane suna girmama ka ne in kana da katuwar mota ko katuwar riga ko katon gida. Idan an ga kana da kuɗi, in baka da kokobo ba baka da mutunci. Iya kuɗinka iya mutuncinka. Wannan rayuwa ce ta in duniya. Iya kuɗinka iya mutuncinka. Yawwa, ana auna ma mutunci ne daidai aljihunka. To kaji rayuwar 'yan duniya, kai ɗan duniya ne ɗan duniya. Allah shirye mu mu duka. Yuqallibu basarahu fi baitihi, a gidansa. Faƙala ya ce ya Aba Zarrin, wannan shi ake ce fudulu na ba shi dogon baki, na gani ban ƙyale ba. Ya ce ya Aba Zarrin, aina mata'ukum, ina kayan gidan? Da ko ba haka ba, ina 'yan abubuwan wannan gida? Shine aina mata'ukum, ina kayan gidan? In ba ku gane ba, ina kujeru, ina santa table kuke ca ko, ina kaza, ina kaza, ina wancan da wancan, duk ina suke? Kala ya ce inna lana baitan nuwajjihu ilaihi saliha mata'ina. Tunda da ya ƙure shi, dole sai ya gaya masa. Ya ce muna da wani gidan ba wannan ba, duk wani abu mai kyau can muke aikawa. Eh, idan zai gane karatun, to in bai gane ba sai a mai ɓaro-ɓaro. Malam, wasu mutane duk imaninka sai sun hallaka ka wallahi. Yanzu ina ruwanka? Hasali me kai ka gidan mutum? Annabi bai gaya ma min husnul islamil mar'i ba tarkuhu mai ma la ya'anihi, hal ya'ani kama fi baitihi. Hasali ma shigar da mutum gidanka in ba ta ɗauro baka kiyaye shi, sai ta kama. Ko ba haka ba? Sai ta kama. Shi ai gida gare, to ba zai yi gida ba, shi ba mutum ba ne? Ko kowa kun yi da Allah cewa shi ba zai hore masa ba? Eh, ba haka ake fama ba yanzu? A ɗauki riga a ba malami sadaka, wani ya kawo faɗa da shi, shi ma wanda ya ba shi riga ya haɗa shi faɗa da mutane. Malami ba ya da kokobo, ka ba shi rigar 500,000, yadin 500,000. Da an gan shi da yadin 500,000 ce kai malaman nan suna cin gwamnati. Ashe yana cin wahala, baya cin gwamnati. Wani ne ya kinkimi irin wannan rigima ya ɗora mai. Ba haka ake ba? Rigar 500,000 sai ya ɗauka ya bashi. Ya gani yake yayi gwaninta, ƙara ka bashi ta 50,000, ka bashi sauran ya ci abinci. A to mutum nawa ya sayo malami motar miliyan 10, miliyan 10. Za a sa mai ana kame kame man motar, to bai da kuɗin mai tunda bai da sana'a. Kuma da wuya ka ga mutum ya nema wa malami sana'a. Ce malam ga wani shago mun buɗe, da abin da ake samu naka ne. A'a, sai dai a bashi mata, ka ko mata ai kuɗi zai kashe, ko a bashi mota, ka ga ma kuɗi zai kashe. Duk ba haka ake yi ba? Sai malam da baka cike ba da mun baka diyan mu. Wato mutane ba su da kyautar da za su yi malami, sai dai su bashi mata. Ba haka suke yi ba? Wai a bashi mata, shi ko bai da aiki sai aure, ko ba haka ba? Yawwa, sai ba dan kana da mota ba da na baka wannan motar. A'a, ba haka suke yi ba? Sai da na baka wannan. Don haka da ya shigo mota mai tsada gani ake mai kuɗi gare shi ne yanayin rayuwar. Ya ce ina kayan gidan nan? Ya ce muna da sabon gida da muke tura kayan mu can. Eh, ai amliku baitan akhar, ina da wani gida daban, ajma'u fihi al-afafa wal mata al-jadid, na can nake tura kace tarkace da wasu kayayyaki dai sabbi. Yaqsidul akhirah, manufarsa shine lahira. Idan mutum bai zauna ya gina gidan lahira ba, wallahi ranar tashin alkiyama zai rena kansa. Walaysa lil mar'i darun fil akhirati illa allati qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin dhaba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin fa khaba mubniha.
Kai za ka zaɓa wa kanka gidan da kake so a lahira da kanka. Duk inda ka ga an tada masallaci, ka je ka nace sai ka liƙa wani abu. Ana ganewa? Ko da baka da kuɗin bayarwa, sana'a hannu, kai mesin ne, ka ce to zan yi aikin sati ɗaya a biya ni kuɗin kwana 2, kwana 5 na yi sadaka. Ni electrician ne, in aka zo ɓangaren harkar wuta a kira ni, zan yi fi sabilillah. Sana'a ka ta kai ka aljanna. Ana ganewa? Ni taila ne, ku siyo kayan aiki, zan yi aikin Allah saboda Allah, zan wa Allah aiki. Ai in ba kai na Allah kyauta ba, za ka yi na wani katon, ko ba ka ba? Wallahi mala, abin da zai baka mamaki, ɗakin Allah ake ginawa masallaci, a kira musulmi ya ba da estimate ya ninka kuɗin biyu, ya cuci masallaci. A kira arne ya yi sauƙi. A so nawa muke zuwa shago, ce malam tun da kai ne ba da kaza, wai tun da kai ne, wato tun da malam ne ba da kaza, ka matsa wurin arne ka ga abin ya fi sauƙi a wurin arne. Amma ce malam tun da kai ne, a ai malam muna jin daɗin wa'azinku, kuna mana wa'azi, to tun da kai ne ba da kaza. Haka dole sai mun gyara, shi yasa muke karatun gyaran zuciya. Ai dole sai mun gyara, ba daidai ba ne abin da muke yi. Wani bawan Allah ya yi wani abin da ya bani mamaki. Ginin masallaci ake, za a yi fila, fila mai ake cewa ginshiki, za a ɗora sama. Turan da aka tona rami, wanda ya tona ramin a matsayin leburan da zai yi diga, yana tona ramin ba a ma yi ciniki da shi ba, aka neme shi aka rasa. Ina kake, ka zo ka karɓo kuɗinka? Ya ce a an riga an biya. Kun gane ai, ya yi aikin wa fi sabilillah, ƙarfin da Allah ya bashi, ya wa Allah aiki da ƙarfin, ya tafi. Shi kuma mai ayon benda aka kira shi, aka ce ana so a sa basket, wani abu ne basket, in an sa za a sa kankare a ɗora abin nan ko. Ya zo ya faɗa abin da za a yi, aka ce to gaba ɗaya ka je ka zo da shi. Da ya je ya siyo, aka ce nawa? Ya ce a'a, ai an riga an biya. Shi ma ya koya daga wanda ya diga, da ƙarfen da abin da za a sa shi ma ya me ya biya. Malam, idan mutane suka tarbiyyantu sai su koma suna aiki dan lahira. Idan mutane ba su tarbiyyantu ba, sai kowa ya zama ɗan duniya, ba wai ya cuci ɗan uwansa musulmi ba, a'a, ubangijinsa ma sai ya ha'inta. Ubangijinsa da ya halicce shi sai ya ha'ince shi. Tunda in ka zo masallaci kai ha'inci, wa ka ha'inta? Kuɗin masallaci kuɗin waye? Ba na Allah ba ne? To a nan ma sai ya yi ha'inci. Wannan bala'i ne. Bai kamata a ce za a yi ginin masallacin nan, kamata ya kayan aiki kawai za a siya. Ko baka iya komi ba, ka sako riga mara kyau nan ka ce kai za ka yi lebura kyauta, ka fi ƙarfin ka gina ɗakin Allah ne? Ka wuce haka? Ka ce za ka yi lebura, ya zama leburori har ana turewa. To amma yaya? Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka yake tambaya ce duk wani kaya mai amfani sabon gida muke kaiwa. Ƙala ya ce innahu la budda laka min mata. Kai wannan mutum da fitina yake. Ya ce kai ko Abu Zarrin, dole ne mutum yana da yan tarkace a nan duniya. Ma dumta hahuna, matuƙar kana nan duniya. Ƙala ya ce inna sahibal manzili la yad'una fihi. Ai mai gidan ba zai ban mu a gidan ba, shi yasa mu ma ba mu aje kayan mu ba. Eh, mai gidan ba zai bar mu a gidan ba. Kai ka san wani lokaci Abuja tana da kama da tashin alkiyama. Abuja ba? Idan aka yi rusau a Abuja, yadda ka san alamun tashin alkiyama za ka gani. Wanda ya zo Abuja yana da tunani da hangen nesa, bai tara kaya ba, ran da aka yi rusau sai ya ɗauki ɗan abin da ya samu ya tafi shi. Bi khafifi himlihi. Wanda ya sai ɗima-ɗiman kujeru da manya-manyan abubuwa, ran da aka koro shi za a rushe gidan, ran nan zai baka tausayi. To haka alkiyama take, wanda ya ɓaro ta haka za ka gan shi tsaye da tulin kaya. Haka filin alkiyama yake, saboda a duniya ya ɓaro ta. Amma wanda Allah ya masa gamdakatar, Allah ya taimake shi, bai ɗora wa kansa wannan ba, ya huta. Ka duba wannan amsa, tunda dai ya matsa, kana aikin ka tsakaninka da Allah, wani sai ya kure ka ya ji me kake. Sai ce inna sahibal manzili la yad'una fihi. Ai mai gidan ba zai bar mu a gidan ba.
Mai duniyar ba zai bar mu mu zauna a duniyar har mu tara kaya ba. Shi yasa muna yin gwargwadon yadda muka san Allah ne. Kar ka ga wani mutum ka cewa da mai tashaddudi mai tsanani, a'a, ya fi ka fahimtar waye Allah, ya fi ka fahimtar meye duniya. Kawai ka batta a haka, ka mai fatan alheri ya ma fatan alheri. Imani ba ɗaya ba ne, imani mataki mataki ne. Eh, to kaji mu dai ka ban mutum da duniya ta riga ta aure mu. To daga nan yake cewa wa dakalu ala ba'd salihin, an shiga gidan ɗaya daga cikin mutanen kirki, haka ne ko? Faqallabu basarahum fi baitihi, nan ma suka sanya idanu gidansa, aka leƙa kowane lungu. Faƙalu suka ce inna la nara baitaka baitu rajulin ko? Inna nara baitaka baitu rajulin murtahilun murtahilin, wato muna ganin kamar dai irin gidanka gida ne na mutumin da ke niyyar tashi. Idan aka ce wannan gobe zai tashi ya koma wani gida, za ka ga kayansa tsibi-tsibi a me a ɗaure, saboda gobe zai me. Yadda muka ga irin gidanka ya nuna gida ne na mutumin da ke niyyar tashi. Me ya faru? Faƙala ya ce la artahilu, ba tashi zan yi ba. Eh, walakin utradu tardan, kora ta za a yi gobe ko yanzu. Utradu tardan, kora ta za a yi. Mutum nawa ya kulla ɗaki, aka ɓalla ɗakin aka fito da shi, haka ne? Mutum nawa aka yi sallar isha'i da shi, yana fita bakin masallaci ya kife ya koma ga Allah. Mutum nawa ya tsallako kafarsa ya shiga masallaci, ki sa min tuwo kafin dawo masallaci. Wannan tuwo ba zai ci shi ba, sai dai ya tafi aljanna in yana da shi ya ci a can. Nawa aka yi? Sai ka dawo, sai ka dawo, dawo wadda ba zai dawo ba kenan. Nawa aka yi? Abu ne da ba lokaci, babu sani, babu wani abin nan. Ɗaya daga cikin annabawa ba mala'ikan mutuwa ne ya zo sallama masa ba? Annabi Dawud ya mai sallama ya ce waye ka? Ya ce malakul maut, mala'ikan mutuwa. Ya ce iya sani na da kai baka kai ziyara, kai baka ziyara sai dai idan mutuwa za a yi, ko lokaci na yayi ne? Sai ce ƙwarai ko lokacin ka yayi. Ya ce wa annabin Allah lokacin ka yayi. Sai ce amma baka sanar da ni, baka nuna min wata ishara ba. Sai ce haba Dawud, ai na nuna maka mana, makwabcinka bai mutu ba, ɗanka bai mutu ba misali, ya kake? Ya ta gaya mai abubuwa, ɗan uwanka wani, matarka wance, makwabcinka wani, duk wannan alam yakul laka fi haula'i ibra, duk wa'annan ba su isa ka ɗau hannu ba, duk waɗannan da suka mutu ba su isa ka ɗau hannu ba. Yanzu zaman nan da muke yi da ku a nan, da yawan mu akwai wanda ƙaninsa ya taɓa mutuwa, har yanzu baka gane ka kusa mutuwa ba. Akwai wanda ɗansa ya taɓa mutuwa, har yanzu baka gane ka kusa mutuwa ba. Akwai wanda mahaifinsa ya mutu, za a samu cikin mu nan mahaifinsa ya rasu. To daga mahaifi sai wa? Sai kai. Daga ɗanka sai wa? Sai kai. Daga yayanka sai wa? Sai kai. Daga ƙaninka sai wa? Sai kai. Wani a nan matar shi ta taɓa rasuwa. Alam yakul laka fi haula'i ibra, duka waɗannan da suka rasu baka ɗau darasi ba. To damar da bai samu ba ta ya koma gida, daga ana sallama da shi magana ta ƙare. Allah ya ce la ta'atikum illa baktatan, mutuwan nan ba ta zuwa muku sai me afke. Eh, wane mu haɗu da safe a wuri kaza, sai dai ya zo jana'iza. Ba haɗuwar, Allah bai yarda a haɗu ba. Nawa aka yi? Nawa? Kuma kowane ne ka duba mutuwar Sheikh Albani Zaria, majalisin karatu fa ya bari ya kama hanya ina? Gida. Ya je gidan? A'a. A cikin mata waɗanda ba a kawo wani ya sa makami ya kashe mace, amma da yake ita ma kwananta ya ƙare ran nan, shi ma yaron kwanansa ya ƙare ran nan, sai Allah ya haɗa su wuri ɗaya a lokacin da yake so a ɗauke su, kuma aka ɗauke su gaba ɗaya.
Wannan ba wa'azi ba ne? Sheikh Ja'far Mahmud Adam ba gida ya fito ba, zai zo ya bada sallah ya koma cikin gida? Ya koma gida? Ya koma? Mutum nawa ne ya baro gidansa bai koma ba? Mutum nawa ne? So don haka yake cewa korata za a yi. Mun ga alamun gidanka yana nuna kamar gida ne na mutumin da zai tashi, wanda bai yi shirin zama ba. Ya ce a'a, bal utaradu tardan, korata za a yi. A kwanta da mutum ba a tashi da shi ba, a tashi da mutum ba za a wuni da shi ba. To kaji, a yi tafiya da mutum ba za a dawo da shi ba. Da shi aka yi tafiya amma ba a dawo da shi ba. To kaji, haka za ka yi ta gani wurin aikin hajji. Mutum ya yi sallama da iyalinsa da 'yan uwansa ya tafi aikin hajji, sai kawai a ce ciwon ciki ya buge shi, minti 10 zuwa 15 ya ce gagarin kuna. Minti 10 zuwa 15 ya koma ga Allah. Ɗazu-ɗazu ana tare da shi, sai a aiko mutanen gida cewa ya me ya rasu. Duk wanda ya kalli bidiyon nan na alhazan Sokoto da suka taɓa yin haɗari a jirgi, malam, da ka ga wannan bidiyo wallahi ka san akwai tashin hankali a gabanmu. Tunda ai akwai black box kuke cewa ko, da ya ɗauki abin da iya abin da ya iya ɗauka da abin da ya faru. Mutane suna ji suna gani, suna ci, wuta tana ci, hayaƙi na turnike su. Jirgi za ka buɗe windo ne? A ina yake windon da za ka buɗe? Masu tuƙin jirgin nan tunda akwai rayuwarsu, idan za su iya za su bari su mutu ne? Tunda kaga har sai da abin ya gagare su aka mutu, abin ya fi ƙarfinsu. Ka je ka kalli yadda Aljazira ta yi kaman documentary kuke cewa na bayanin abin da ya faru. Kalma ta ƙarshe, wa ƙutila jami'ar rukab. Da'ira ta jirgin Najeriya mai ɗauke da alhazan Sokoto wanda ya haɗari daga sama, duk ga bayanan nan, ga mutanen ana nunawa, ga wutan tana ci. Wa qutila jami'ar rukab. Kalma ta ƙarshe da ta fito daga bakin ɗan jarida ya ce duk wanda ke cikin jirgin ba wanda ya fita gaba ɗaya. Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuke mutuwa sai ta same ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin gini ne mai wani tsaro, idan mutuwa ta zo sai ta tsallaka. Shi yasa kaga shugaban ƙasa yana gidan gwamnati ya mutu. Mu dai a nan Najeriya ai bai zama bakon abu ba, sai dai maimaici. Mun ga na soja, mun ga na farin kaya. A nan Najeriya gwamna yana gidan gwamna ya mutu. Shi yasa al-Khalifatul Ma'amun, Allah ta'ala ya masa rahama, a lokacinsa musulunci na da ƙarfi, mu ne super power masu ƙarfi a duniya. Rashin lafiya ya kama shi, aka yi amfani da gwamnati, duk wani likita da ya ƙware a wani fanni na jikin ɗan adam sai da aka kawo shi. Likitan ido, likitan kunne, likitan ciki, likitan ga sunan. Aka ce ranka shi daɗe, ha'ula ya atibba, wa'innan likitoci ne mutakassisun wanda suke da ƙwarewa a fanni daban-daban na ciwo. Yana kwance yana kishingiɗe, ya ce likitocin nan su matso. Suka matso. Ku ne likitoci? Eh. Ku ne kaza? Ce to bari in ba ku wani karatu da nake so ku riƙe. Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qadata. Inna tabiba, lalle likita, bi tibbihi, da shi da ilimin likitancinsa, wa dawa'ihi, da maganin da yake da shi, la yastati'u difa'a mautin qadata, baya iya tunkuɗe mutuwar da ta riga ta zo. In ko haka ne zai iya, to ga tambaya: mali tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra mithlahu fi ma mata. Me yasa likita yake mutuwa da ciwon da ya taɓa magance irinsa? Ya yi maganin kansa, kansa ta kai shi lahira. Ya yi maganin malaria, malaria ta kai shi lahira. Ya yi maganin mali tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abra mithlahu fi ma mata. Yace musu matal mudawa wal mudawi wallazi jalaba dawa aw ba'ahu wa man ishtara. Mai magani ya mutu mun gani, Wanda ake wa magani ya mutu. Wallazi jalaba dawa, da wanda ya je ya importin maganin kwantena kwantena ya shigo da shi ya mutu mun gani. Au ba'ahu, ko wanda ya sai da shi a shago ya mutu an gani. Wa manishtara, wanda ya sai maganin ya mutu an gani. Don haka likitoci, na sallame ku, yanzu ku banni da ni da mala'ikan mutuwa in fuskanci mutuwata. Wannan wanda yake da duniya a hannunsa kenan, kuma Allah ya sa yana da addini. Al-Khalifatul Ma'mun. Cewa na bai da lafiya, a kwashe shi a yi Ingila, sha a yi babba cewa na ya mutu a Ingila, jibi da safe za a zo da gawar shi. Ta bi shi can Ingila ta murƙushe. Wani ya tsere Saudiya, ta bi shi can ta murƙushe. Wani ya ruga Dubai, ta bi shi can ta murƙushe. Shi yasa wannan da yasa ce bal utradu tardan, ba tashi zan yi ba, kora ta za a yi. Duniyar nan muna zaune muna jin daɗin ta, za a kore mu. Umar ɗan Khattabi lafiyar salau, sallah ya zo wani ya bubbuga masa wuƙa, ya kira masani ya ce ya duba mai wannan ciwon da aka ji masa, me matsayin ciwon? Ya ce ya amiral muminin innahu jurhun amikun. Ya ce ya kai sarkin muminai, ciwon da aka ji ma ciwo ne mai zurfi. Ya ce ba shi na tambaye ka ba, me matsayin wannan ciwon? Shi ya san yaran da yake yi. Ce to gaskiya ya amiral muminina ba za ka tsallake ba. Ya faɗa mai ce wannan ciwon da aka ji ma a matsayin shi na masani, ya ce ba za ka tsallake ba. Ka dai san ba a gawa likita, likita bai gawa mara lafiya mutuwa za ka yi. A bai faɗa mai, da ya matsa mai, da yake shi Umar lahiran na ai ba tsoron tafiya yake ba. Ya ce yana so ne ya ga mai matsayin ciwon, sai ce mai ciwo ne mai zurfi. Kaga ai magana ta fita. Ya ce ya mai baro baro, sai ya ce to ba za ka tsallake ba. Har ya nuna mai cewa tsanani idan an wuni yau da wuya a kai safe, in ko aka kai safe da wuya a kai wunin gobe. Ai ilimi ne, ba sanin gaibu ba ne, yana magana ne akan me ilimi da abin da ya gani a zahiri. Umar ɗan Khattab ya ce je kana gode. Tun daga lokacin ya fara shirye-shirye, yana ai dama ce Allah ya baka 'yan mintoci har ma a baka ka shirya, ai ka samu dama. Mutum nawa ne bai samu haka ba? Yanzu a ce ma nan da awa 24 za ka mutu, ai sai ka ta gode wa Allah, ka samu ka dan warware wanda kuke gaba ka kira shi ku yi sulhu, ko da a waya ne, ko ba haka ba? Wanda ka cinye mai kuɗi ka kira shi ka bashi, tunda yanzu ka gano kuɗin ma ba za su amfane ka ba. Ko wanda ka zaga ka ci mutuncin shi bai na ka kulla mai sharri, ka kira shi ka samu yafe maka, duk ba dama bace wannan. Kai ta faɗin abin na astaghfirullah, ka yi abin da za ka yi, wata rigimar da za ta kaure a bayanka ka dan warware ta. Amma idan mutuwa ta kwabda mutum ba wannan dama, yaya? Don haka Allah ta'ala ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Wannan abin da na hore muku ku ciyar a ciki kafin mutuwa ta zo ɗayan ku. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Kaji mutum yana cewa ya Allah ina ma da kaɗan bani ɗan lokaci, fa asaddaka, in ɗan fidda wani abu in yi wasiya in yi sadaka, wa akun mina salihina, in zama cikin mutanen kirki. Shi kanshi ya san laisa mina salihina, inda ma musulmi ne mujarradi. Wa akun mina salihina, an ba shekara 40 50 duk bai zama mina salihina ba. Yanzu yana neman Allah ya bashi 'yan sakanni, wa akun mina salihina. Mai Allah ya bashi amsa, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya taba daga ma wata rai in dai ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. To kaji, in baka gane ba, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ka faɗa musu mutuwan nan da kuke tsere mawa, kuna guje-guje, ka ɗiga wannan, ka shafa wannan, ka ci wancan, ka sha wancan, ka auna na jini ya sama ya sauko yana tsakiya, yanzu ya ke ciki, duk gaba ɗaya dai fa innahu mulaqikum, mutuwar dai sai ta me, sai ta haɗu da ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Yanzu wanda yake tuna wa'annan abubuwan da ake ɗin nan za a yi su, ai za a takaita ko? Allah ka gyara zuciyarmu. Yace bal utaradu tardan fal mar'u huna, haka ne?
La yatlubu minhu ko la yutlabu minhu an yartahila min hadhihi alhaya. Shi mutum fa a duniyan nan ba wai nema ake barta ba, bal yutradu minha tardan, koransa ake, ta sake sa ake. Fa yu'khadhu fi thaniyatin, Allah ya damƙe shi ya ƙwace ransa cikin sakan, thaniyatin sakan, wa takhruju ruhahu, ransa ya fita bidun isti'zanin, ba neman izini, ba neman izini. A wayi gari malam harshe ya harɗe, mutum yana ganin mala'iku suna gilmawa, suna gittawa, suna shirye-shiryen aiki. Idan wuƙa ce ga wuƙaƙen a hannunsu, kayan aiki ga sunan fululu, mala'iku mutum zai gansu da idansa. Allah ta'ala ce ku ban labari a lokacin da kuka kewaye ɗan uwanku. Ko? Nan ƙarshen suratul waqi'a. Allah ce wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin ba ku gani. Mun fi ku kusa da shi, ga ku kewaye nan ɗansa ne zaune, can ma ‘yarsa ce, can matarsa ce, ana kewaye, likita yana yin abin da yake yi. Allah ya ce tarji'una ha in kuntum sadiki. Idan akwai wanda ya isa ya dawo da ran, akwai mai yi? Ana ji ana gani, magana ta ƙare, mai kaya ya ɗau kayansa, yana ganin mala'iku yana so ya muku bayani, baya iya bayani, bai iyawa, kuma shi yana gani. Shine wa nahnu aqrabu ilaihi minkum. Allah ya ce mun fi ku kusa da shi. Daga lokacin da mutum ya shiga wannan yanayin, dan ka dura mai koko, ya ma san kana ita koko, kai ka damu da koko, kai ne dan duniya. Shi yanzu duniya ta kubce masa, sulhu yake nema. Don yanzu gaban shi wannan zi'ati gharqa ko me wannan shitati nashta, cikin biyu dole ɗaya sai ta faru. A nan duniya koran mutum ake, fayu khadhu fi thaniya wa takhruju ruhahu bidun isti'zanin wala imhal, babu neman izini, babu ainihin ɗaga mashi ko da minti ɗaya. To kaji, wala ita'u fatarat muhla, ba a bashi ɗan lokaci na jinkiri lil mugadara dan ya bar wannan duniya, fit zai wuce. Wasu Allah ya karɓi ransa a jirgin ruwa a kwale-kwale, wasu a cikin gobara, wasu a cikin haɗari, wasu haka dai, haka dai, haka dai. Yadda Allah ya so haka yake yi, yadda ya ga dama haka yake yi. Shi yasa musulunci babu abin da musulunci bai bari ba. Mai littafin Rahabiyya ya ce wa in yamut qaumun bi hadamin aw gharaqin aw hadithin amma al-jami'a kal haraq wa lam yakun yu'lamu halu sabiqi fala tuwarrith zahiqan min zahiqi. A wajen littafin rabon gado, wa in yamut qaumun bi hadamin aw gharaqin, idan mutane suka mutu, gini ne ya faɗo suka mutu, ko kuma nitsewa a ruwa, aw hadisin ko haɗari ammal jami'a wanda ya taɓa kowa, kalharak ko me ake cewa gobara, da aka zo walam yakun yu'lamu hana cikin jirgin, miji da mata suna ciki, ai akwai gado tsakani, ɗa da uba suna ciki, uwa da ya da dai sauransu. Walam yakun yu'lamu halu sabiki, ba a san waye ya riga wani mutuwa bare wannan ya gaji wannan sana zuwa sake raba mai gadon wannan. Sai aka ce falatu warith zahiqan min zahiqi, kar ka gadar da halakake akan halakake, duka kawai sai a bar maganar su, ba wanda zai gaji wani. Yanzu wannan ka tambayi ɗan tatsina ya zai, ko ba haka ba? Mutane ne suka yi haɗari, ya za a yi? Sai suka mutu tare. Ce a to ai ba mai gadon wani, sai mu ce to ina Allah ya ce haka? Tunda ai Qur'ani ake karara ko kuma muna so mu ga aya mai karara. In ko ba haka ba me abin yi? Kai mala akwai fitina cikin tatsini. Wannan aqida ta tatsini akwai fitina cikin ta. Allah ya tsare mu.
Wata aƙida ce mara zurfi da ka leƙa sai ka ga mai yin tawawa ne. Da an fara rigima za a ƙure shi. In dai za a zauna, shi yasa ba yadda za a yi masu suka yadda a zauna. Shi yasa yake zillewa, yanzu ya gudu wurin arna wajen neman taimakon arna, ya gudu can. Kuma ya je yana ƙarya. Wai kai da ke karanta Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Amma Masussuka bai ga wannan ayar ba, wai yana cewa wa'innan Kirista na Filato wai musulmi ne suke tada fitina a Filato. Don girman Allah, wannan ba ƙarya ba ne? Akwai wata fitina ɗaya a Filato da musulmi suka tada? Akwai ranar da aka yi jana'izar sama da musulmi 600 a Filato. Sama da musulmi 600. A to, Janar Alkali duk musulmi suka kashe shi a Filato?
Masallacin Idi.
Masallacin Idi musulmi ne suka kashe ko su aka kai mahari? Wa'anda aka ƙona su ɗaliban Sheikh Ɗahir Bauchi su suka tada fitina ko su aka kashe? Kai Masussuka, baka tsoron Allah. Wannan Masussuka ba tsoron Allah, bai jin tsoron Allah. Wai musulmi ne suke tada fitina, don haka shi yanzu ya zo kwantar da fitina. Wato dai irin tsarin Mai Tatsi ne, yadda Mai Tatsi ne ya zo yana gaba da musulmi, to haka Masussuka yake gaba da musulmi. Ka duba ƙarya, wato Masussuka ya zalunci musulmin Filatu. Ka je ka saurari bayanin shi, ya zalunci musulmin Filatu, ƙarya kawai ya je ya musu. Su kuma suna mai tafi tun daga sakarai ya zo, ga wawa ya zo, suna mai tafi. Allah ka gyara zuciyarmu. Babu wata mummuna aƙida a yanzu da take wautar da hankalin mutane irin aƙida Kala Ƙato ko aƙida ta tsine. Allah shiryatar da mu. Mu tsaya wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.